Matar so ce, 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 matar so, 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 matar so. Duk sharan kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu ɗa'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Fara jin tausayin Aisha, asarar za ta mata yawa, ga asarar jiki, ga ta mutunci, ga ta kuɗaɗe, kai dukan ya mata yawa, a ɗan agaza mata mana, a tausaya mata kaɗan.
Tausayi? A duk mai kuɗin da baya jin tausayin talakawa, mu man aiki biyo ta kansa ba za mu taɓa jin tausayinsa ba. Ina fatan kin fahimce ni.
Kuma fa haka ne, amma kuma ina da magana.
Ina sauraron ki.
Zuwa yanzu ya kamata a ce an fara yin maganar auren mu ne da kai.
Kina sauri ne?
Na mallakin ka ba?
Yanzu kafin nan ya kamata mu je ki fara dandalar arziki, mu dan biya dan shopping, kin gane, mu samu boutique mai kyau. Da saboda ina son dan canza dressing ɗina kamar set 30 haka, kin gane? Ah, to naira ta sauka.
Gaskiya ka fi ni buri.
Ah.
Kin ce min in zo. To gane na zo, me yake faruwa?
To ai ni ƙawata ban ma san ta ina zan fara ba, domin na tsinci kaina ina jin kunyar ki.
Kunyata kuma? To ya aka kika bari kunyata ta shige ki?
Dalilin kenan da yasa na kira ki dan na gaya miki.
To ina jin ki.
Zan faɗa miki, amma fa sai kin rufe idonki.
Rufe idona kuma?
Ke dai kawai ki abin da na faɗa miki.
Yau dai ban san me kike ji da shi ba, Rukayya. To shikenan, na rufe.
Abin da nake son gaya miki shine ba ankara ba kawai na waye gari da soyayyar yayanki, Yaya Adam.
Rukayya, da gaske ke?
Wallahi ba tun yanzu ba. Na daɗe ina da kwan soyayyarsa tun kafin rasuwar matarsa.
Dan Allah, Rukayya, da gaske wannan magana ba da wasa ba?
In rantse miki da Allah kuma ki dinga dawo da magana baya.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka ƙara bawa yayana mace ta gari mai amana.
Na gode da wannan kyakkyawan zaton da kika yi a kaina, ƙawata.
Amma me yasa tun farko baki gaya min ba, Rukayya, sai yanzu?
Me kike faɗi haka ne?
Ina nufin tun farko da na san kina son shi, to da bai kawo yanzu ba, da na sa shi ya sake aure. Daman abin da yasa nake ta tunanin ban san wacce kalan mace yaya zai je ya auro mana ba, ban san wani irin hali ne da ita ba.
Sai dai kuma kin manta ni ce kawai nake son sa, babu tabbacin zai so ni.
Kar ki ƙara wannan magana saboda ina miki kyakkyawan zato kuma ina mai tabbatar miki insha Allah zai karɓi soyayyarki.
Akwai nauyi da kunyar da nake ji. Ba zan iya tunkararsa in gaya masa ina son sa ba. Kin ga kuwa jiran gawan shanu kawai nake, ƙawata.
Kar ki damu, tunda na sani kamar ya sani ne, kuma insha Allah zan tsaya in ga tabbatuwar abu.
To Allah ya sa.
Kai, Allah ya shirye ki wallahi. Hau saurin cewa kike amin.
Kwata-kwata zuciyata ta ƙi samun nutsuwa da kwanciyar hankali, kullum cikin fargaba nake.
Na rasa yacce zan yi hankalina ya kwanta.
Ai ba za ki taɓa samu ba. Ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin zalunci bayan Ubangiji. Shi kuma Ubangiji baya taɓa ƙyalewa an zalunci bawansa sai ya ɗaukar masa fansa abin da aka yi masa. Ko da kuwa anan ne ko kuma a can lahira.
Amma wace hanya zan bi Ubangiji ya gafarta min?
Sai kin ɗauke gafarar ɗaukacin al'ummar da kika zalunta bayan Allah, sannan za ki samu kwanciyar hankali. Wannan alƙawari ne na Allah.
A ina zan samu rahamar na roƙi gafararta?
Maganar gaskiya, a yanzu ni ban san inda Rahama take ba, kuma ban san a ina za ki same ta ba. Sannan ko da kin same ta a yanzu, ba na tunanin za ta iya yafe miki kai tsaye.
Me yasa?
Saboda fushin da mahaifinta yake a kanta. Amma hanya ɗaya ce nake ta tunanin idan kika bi ta za ki iya samun yafiyarta. Shine ta hanyar gusar da fushin mahaifinta a kanta. Sannan fushin mahaifinta ba zai taɓa gushewa ba har sai gaskiya ta bayyana akan cewa ba a saranta aka wayannan hotunan ba. Sannan har suka bayyana idan duniya suka gani kuma salaki.
Turƙa shi. Baka tunani su je su shigar da ni ƙara gurin hukuma idan na gaya musu gaskiya?
Babu mamaki dan sun aikata haka, amma ke kuma yin hakan ai shine mafitaki.
Amma babu wata mafitar sai haka.
Gaskiya inda da gaske gafara kike nema, babu wata mafita in ba wannan mafitar da na gaya miki ba.
Matar so, matar so, duk sharin kashi an baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki.
Wata kun saboda kwanaki kin same ni a gidanku, shi yasa kika gaya min maganganu san ranki ko?
Malama, ya zaki zo ki samu mutane suna zaman su kawai ki fara gaggaya mana magana?
Kin ga malama dakata. Babu ruwanki a ciki, kuma kar ki saka kanki a cikin wannan lamarin.
Babu ruwanki Aisha, ki shiru kawai ki ƙyale ta. Shin abin da na faɗa ƙarya ne? Ba dan Allah ya haranta fallasa sirrin wani ba, da na fallasa naki in ga abin da zaki.
To idan ba tsoro ba ki ce tak.
Tak in kin isa ki abin da
Kar ki soma, kar ki kuskura ki saka ƙazamin hannunki a fuskarta.
Aisha, zo mu tafi.
Matar so, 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 matar so.
Ummi, lafiya kika zo nan kika zauna?
Lafiya ƙalau.
To muna can an gama abinci ke ake jira, kya zo ki zauna a nan?
A'a, ku ci abinci.
To ke me kika ci zaki ce mu ci abinci kawai?
Babu, kawai na ji ciki na kama a ƙoshe yake. Ku ci kawai.
Shikenan. Idan har Alhaji ya dawo, wataƙila shi zai saki ki zo ki ci abincin ko?
Karkai hiyana, an aminta da kai karkai hiyana, aminin ka karkasa shi a rana. Oh, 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 oh.
Aisha.
Na'am.
Me faru da Ummi?
Me kika gani?
Na ga cewa tun da kuka shigo ko zama ba ta yi a cikin falon nan ba, ta tafiyarta. Na bi ta kuma yanzu na ce mata ta zo abinci ta ci abinci, ta ce ba ta ci, ta ƙoshi.
Ba ta jin yunwa kuma?
Warai da gaske.
Ita fa ta azazzalin daga inda muke ta ce yunwa take ji, mu dawo gida za ta ci abinci.
A to ina ga watakila a inda kuka je ta ci ko ta ƙoshi.
A'a, gaskiya ba mu ci komai ba.
To kin ga hakan yana nuna cewa akwai wani abu da yake damunta kenan, akwai matsala ko?
Bari in je in same ta, Umma.
Je ki same ta.
Allah taimake ki. Ki dinga yin haƙuri da ki daɗe. Ita rayuwar duniya duk abin da ka ɗauki da sauƙi sai ka samu sauƙi. Ki sassauta zuciyarki wannan takura ranki daɗe, ki haƙuri. Ki haƙuri ranki daɗe. Allah ya huci zuciyarki.
To kai me naka da damuwar? Sai shi shige. Abin da ba a saka ba kana son shiga.
Ke haka Aisha? Me yasa ki dinga treating ɗin shi haka? Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Na gode. Na gode. Na gode.
Ummi, kada a ce maganar nan ce take damun ki a yanzu.
To, su Aisha manyan chatting. Chatting, chatting, chatting ba dare ba rana. Ke ba ki tsoro ki je kina chatting da aljani ne?
Aljani kuma? Kin gani ne malama, dakata. Kar ki sa mun shakku a zuciya.
Kai jama'a.
Ah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannun ku.
Yawa, sannu da zuwa.
Yawwa.
Kawo karɓa nan je in ajiye. Ayyo.
Ke matar so abar san kowa, mai halin kirki abar aikewa.
Sannu ko?
Yawa sannu. Ya auta iyayen chat.
Kaga bana son sunan da kake faɗa min, wallahi zan haɗa ka da daɗi.
To shikenan, ya haƙuri, na daina.
To, kun fara halin naku ko? Me ya faru na ji ana cewa ba za ka sake ba? Eh?
Rabu da ita. Girma ne ba ta bani kawai. Hai. Gaskiya yau na magaji sosai wallahi.
Ayya, ka ci abincin ma ba za ka iya ci ba, sai dai in baka da kaina.
Wallahi ko da kin kyauta.
Kun ga malamai, ni na ga tattabar ma, ku tashi ku fita, in so sai ku yi soyayya ku a waje. Da dai daman ni a nan ku zo ku same ni.
Yanzu ke banda abinki Aisha, mu ne fa manya. Ke kin taɓa gani inda yayu suka tashi suka bar kankan wasu? Sai dai ke ki tashi ki fita ki bar mu a gurin nan.
A'a, to ai a nan ku zo ku same ni.
Kin ga, kin san me zai faru? Wannan fa ƙyale ta, abokin faɗa take nema. Kawai tashi mu fita mu ƙyale ta.
Gaskiya gwara mu fita, saboda idan yara suna zaune a guri bai kamata manya su zo su zauna ba ko?
Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so.
Matar so, matar so.
Me yasa ka tuna min da bakin ciki a lokacin da nake cikin farin ciki?
Au, yanzu tambayar cika min alƙawarin shine bakin ciki?
Ba shi ba ne ba, labarin abin da ya faru shine abin bakin ciki.
To ina sauraron ki, me faru?
Wai kaman kunci na Nafisa za ta kalla ta mara?
Mari.
Ƙwarai kuwa.
To akan me? Akan wani dalili kuma?
Akan nuna maka ainihin siffarta da na yi a lokacin da ta zo gurinka.
Gaskiya na ƙara yadda lalle lalle Nafisa bata da hankali, tuban mu zugu kawai ta.
Ai wallahi da na san gidansu, har gidansu zan je in ɗauki fansan marar da ta mun.
Au, kina nufin baki san gidansa ba? To wani irin ƙawance kuka yi kenan?
Ƙawance ne irin na makaranta kawai. Lokacin da muna makaranta, hostel ɗin mu ɗaya da ni da ita a Katsina. Daga baya na fahimci kamar tana da ɗabi'a irin ta bin maza. Sai na kira ta don faɗa mata gaskiya. Hakan sai ya zama laifi. So, bayan mun gama karatu, Ta tafiya ta garin su. So ban ƙara ganin ta ba sai kwanan nan da na ganta. Muka haɗu da ita take faɗa min cewa ta daɗe a nan. To ta yi ta yi nuna mata gidanmu da ahalina, na ƙi nuna mata saboda sanin ɗabi'arta ta banza. Ashe hakan mutunci ne a gare ni, saboda idan ba haka ba za ta zo ta ɓata min kariyata a banza.
To shikenan, ai sai ki manta da magana tunda labarin ya wuce. Alaƙa ce kuma kin datse ta.
Ba shi kenan ba. Yaya Umar, idan dai ban aikata mata wani abu ba, to ba shakka sai na haɗu da ita na rama marina.
Kai, a wai ke mun fito wajen masu da kika biyo mu?
A'a, to ni mai ya ce da ku ban ni kaɗai a ciki?
Amma da kin san zancen soyayya muke yi ko?
Ni ban hana ku hirar soyayyar ku ba, ai kawai dai ni ma na biyo ku a matsayina na 'yar uwarku.
To shikenan.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Ƙwarai ma kuwa.
Aziza ta wacce take bin maza?
Sosai ma.
Bayan na gama da ita na gama sata a matsayin wadda zan aura?
Sosai. Yaya, ranar muna tafiya akan hanya ni da ita za mu je unguwa. Kawai sai na ganta da wasu mutane suna cece kuce, ashe 'yan hau ne irinta. Ni ban ma san ta san su ba. Kawai sai suka haure da faɗa. Me zan yi, me zan yi, kawai bayan mun tafi gida kawai sai na je na bincike a kanta, saboda ni ban yarda da tarbiyyanta ba. Kawai aka ce min wai ashe ta taɓa zubar da ciki a mata operation.
Me? Ciki?
Sosai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma yaya, dan Allah ka yi haƙuri. Na san ni ce silar haɗa danƙon soyayyanka tsakaninka da ita, amma dan Allah ka yi haƙuri yaya.
Ba matsala, karki damu, ba zan baki da laifi a ciki. Asalin laifin laifi na ne, tunda ni har na yarda da ita 100% ban yi bincike a kanta ba. Alhamdulillah ma da na samu wannan labarin ba tare da mun ba sai bayan aure a ce kuma ga abin da ya faru tsaka ake ya faru kafin aure ba.
To shikenan yaya, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Ba komai. Amin ya rabbi. Sai an jima.
Bari in je yaya.
Matar so, duk sharin kashe ɗan baya baka sa'a, gun matar da ke ta yi wa rabbu ɗa'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abin ki maza ki kama kanki.
Aisha. Aisha! Aisha!
Matar so ɗabi'unta na kirki,
What? Kuka? Menene ne faru?
so ya mallake ki.
Ba komai.
Ba komai. Ina kallon idaniyanki suna zubar da hawaye kina kuka kina gaya min babu komai. Menene ya faru ki gaya min nace?
Ya Umar, dan Allah ka fahimce ni abin da zan faɗa maka. Ba laifina ba ne ba, kuskure ne kuma kowa yana yi, sharrin shaiɗan ne wallahi.
Ba za ki gaya min ba. Duk duniyar nan kina da kamata? Kina da wanda ya fi ni? To ki gaya min abin da yake damun ki.
Ina saurayi na Faruk.
Shi ne cewa yana son ki komi?
A'a.
To menene?
Shi ne ya sa mishi bidiyon tsiraici na tura mishi. Na tura mishi.
Bidiyon jikinki Aisha. Kin san me kike faɗa kuwa? What? Bidiyo? Yanzu har akwai soyayyar da za ta sa ki ɗauki bidiyon jikinki ki tura saurayinki. Yanzu ko mijinki ne ya kamata ki yaka?
Saboda soyayya ne, don Allah ka fahimce ni. Ina kuɗin da na je ina neman auren daɗi kwanaki.
Faɗi ina jinki.
Daman shi ya ce in bashi.
Ehem. Ni na ji.
Na je na kai mishi, yanzu kuma wasu yake nema. Ban san ya zan yi ba.
Neman wasu a wajenki. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan miliyan 2 kin tabbata shi kika ba su. Shi yasa Aisha a lokacin na ce me kika gaya mu. Ni yayi mamaki ma da daɗi ya ɗauki kuɗin ya ba da. Amma ki sani duk wannan abin da ya faru ku kuke jawo kanku. Na sha miki nasiha, na sha jan kunnenki akan cewa in zaki fita ki dinga sa hijabi, amma ba ki ji. Sai ku je ku shiga duk yadda kuka ga dama, ku dame ku yi. Yanzu wannan shigar Ta dace da addininki, ta dace da al'adarki. To ki sani dukkanin wani abin da yake samun ku, ku kuke jawo kanku. Duk wacce ta je ta sitirta kanta, ta mutunta kanta, to mutanen kirki ne za su gurinta. Duk wanda ta je ta wulaƙanta kanta, ta banzatar da kanta, haka zalika mutanen banza ne za su zo gurinta. Ai haka ne, tamkar kin ɗauki daddawa ne kin sa wa ɓera. Duk wanda ta zo ta saki jikinta ta tafi, samarin banza ne za su biyo ta. To ki sani ba ma ke ba, dukkanin wasu mata da suke fitowa suna yawo, suna sa ɗamammun kaya, suna sa kaya wanda ransu yake so, suna ɗamewa, suna nuna tsiraicinsu, suna ganin haka cewa su haka shine wayewa. Duk wayewarsu, to ki sani har yanzu ba su kai akuya ba, ko ita ko tinkiya. Saboda me? Su ne suke yawo tsirara babu komai a jikinsu. Ƙarshen wayewa kenan. Duk yadda take ganin cewa wayewa addini ba ita ce ɗauka a matsayin wayewa ba, to ta halaka. Saboda kamar yadda na gaya miki, akuya, tinkiya su ne suke yawo tsirara. Kin ga in wayewa kuke tunani, to su ne ƙarshen wayewa. Kin ga ko in mace bata zama haka ba, ba za ta burge mutane ba. In dai haka ne wayewa. Saboda haka abin da manzon Allah nan ya faɗa akan shi ya kamata a tsaya, akan shi ya kamata ku dawwama, shine kawai mafita. Wannan nasiha ce. Saboda haka yanzu ki kwantar da hankalinki. Amma zan miki wonin guda ɗaya, kada ki sake fita babu hijabi. In na sake ganin ki babu hijabi, duk abin da ya faru da ke yi kika ga. Zan sai yadda za a yi, zan je yadda za a yi in neme shi. Ma nan ba sa. Yanzu akwai wanda ke san wannan maganar bayani?
A'a babu, ba wanda ya sani.
To kada ki sake kowa ji, kowa ma kake gaya mata, ko daɗi. Saboda bana so ranta ya ɓaci. Sannan kuma in wannan magana ta fita mun kan mutum ban mana mun kunya. Saboda za a ce ƴar gidan mu ce ƙanwata ce. Saboda haka ni zan shige miki gaba duk yadda za a yi. Kuɗin ma da ya karɓa wallahi sai ya dawo da su, bai isa ya ci su ba. Dan banza. Mu je, ki daina kuka. Mu tafi.
Wallahi ki gaggauta shirya ni tsakanina da yayanki. Saboda na san ke kaɗai ce za ki je ki zayyana mai siffata wallahi.
Ƙwarai kuwa.
Kika ce ƙwarai kuwa? Da ƙarfin gwiwar ki kike gaya min cewa ke ce wacce kika je kika ɓata ni a gurin sa.
Abin da yasa na gaya masa saboda na san kina da mugun hali, sa'an nan kuma kina biye-biyen maza. Sannan a haka kike tunanin har za ki iya auren yayana?
To me yasa za ki gaya masa? Alhalin na gaya miki cewa muddin da zarar na aure shi zan daina abin da nake yi.
Sai ina za ki daina? A haka?
Yau ɗaya kin yi aikin hankali saboda kin gano asalin siffata da kuma takuna. Amma ina so ki sani cewa hakan da kika ba zai amfanar da ke komai ba. Saboda muddin ban samu abin da nake so ba, ke ma ba za ki samu abin da kike so ba wallahi.
Me kike nufi?
Ina nufin rusa soyayyarki da Adam. Tare da bankaɗo asirin kewace ce a gurin Faruk.
Haka kika ce?
Kwarai kuwa.
Haka kika ce? Mu zuba mu gani.
Ɗan halakka fasa, shege sai yanka. Kai?
Assalamu alaikum. Aisha.
Na'am ya Umma.
Wai motar Alhaji Adam na gani yayin Ummi?
Eh, shi ne tun ɗazu ya zo.
To amma me yasa bai shigo ciki ba?
Saboda daɗi baya nan, amma ai sun gaisa da Umma.
Ok, ya shigo sun gaisa?
Mm.
Ki yayi ba dama, amma kin san me ban mamaki?
A'a.
Na je gurin shi za mu gaisa, na ji Ummi tana wai ita ɗauke ta daga nan gidan a maida ta ƙauye kawai.
Ƙauye kuma?
Wallahi ne ma abin ya abin mamaki.
To me aka yi mata?
To shine ne ma ai na yi tunanin ma kin san wani abu daga ciki. Amma Ummi ba ga na faɗin ki mata ke ce za ki na cikin wannan gida irin wannan ya kata. Ba ta kura ba komai kuma ba ta da wani hujja a maida ta ƙauye. Yanzu shi maganar da yake gaskiya in dai bata kame hujja ba zai maida ta, kuma na san ba ta da wata hujja. Amma kuma uwa tana cikin damuwa ba.
Kawai dai kwana biyu kamar na ga tana cikin damuwa.
To Allah ya sauƙi.
Amin.
Allah ya sa a gano bakin zara.
Amin.
Ke Aisha.
Na'am Umma.
Ina zaki je?
Umma dama.
Tambayar ki nake yi, ina zaki je, baki bani amsa ba.
Daman gidan su Halima zan je.
Wannan kuma tsohon zancen yaushe kika fara yin sa? Ai tsohon labari ne wannan. Ai ke da Halima rayuwarku ta sha bamban. Rabanki da Halima, ai tun Halima tana zuwa cikin gidan nan, ta zo ta ɗauke ki ku tafi Islamiyya. Tun da kika ce ke kin daina, ba zaɓin da kika yi wa kanki ba kenan, ta sake neman ki? Ai ba ta sake neman ki ba ko?
Umma wallahi.
Dakata. Wallahi me? Rantsuwar ki ɗin banza, rantsuwar ki ɗin wofi, wanda ko nan ƙofar ba za ta je ba? Hmm? Kina rantsuwa akan ƙarya? Ke wato rayuwar da kika ɗauka wa kanki kenan ko Aisha?
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba.